Qala Malikun, Imam Malik ya ce, qad yaqra'u al-Qur'ana man la khayra fihi. So da dama akan samu mutumin banza, babu alheri ko ɗaya tare da shi, sai a gaida karatun Alqur'ani. Wato abin da Imam Malik yake nufi, karatun Alqur'ani ba dalili ne akan nagartan mutum ba, amma aiki da Qur'ani dalili ne akan nagarta. Ku kiyaye wannan, jama'a. Don haka hujja da cewa to ni makarancin Qur'ani, ni da na haddace Qur'ani, ni da na iya Qur'ani, waɗannan dukkan su ba dalilai ne da za su gamsar akan ka zama mutumin kirki ba. Amma yaya aiki din yake? Sai yake cewa fama lazima idza man qablana wa ukhidha alaihim lazimun lana wa wajibun alaina. Tuhumar da Allah ya waɗanda suka gabace mu, ga karatu ba aiki, mu ma in mun kasance haka wannan tuhuma ta hau kanmu. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku. Ma'ana daga cikin ainihin sakonnin da Allah madaukakin sarki yake da su, to mafi kyawu ne yake saukar wa bayin shi min rabbikum. Dan haka fa amarana bittiba'i kitabihi wal amal bi muqtada. Allah ya umarce mu da ainihin bin littafin shi da kuma aiki da abin da yake hukuntawa. Lakin tarakna zalika kama tarakatul yahud wan nasara. Sai dai kamar yadda yahudu da nasara suka yi watsi da littafan su ma sai muka yi watsi da namu. Wa baqiyat ashkhasul kutub, sai zama ga littattafai, wal masahif, ga qur'anai, la tufidu shay'a, ba sa amfanar da komai ga masu su, li ghalabatil jahl, saboda jahilci ya wurin jayi. Me yake nufi da jahilci? Ba wai rashin iya karatu ba, karatun gashi ana ta yi na Qur'anin, ga littafan ana karantawa, amma rashin gano dalilin saukar da littafan, an jahilci dalilin, shine jahilci. Dalilin shine ba karatun ba kadai, dalilin shine a yi aiki da su. Ina fata an gane. Malam ya ce wa talabur riyasa, da kuma neman shugabanci, wattiba'il hawa, da kuma bin son zuciya. Rawat Tirmidhi an Jubair ibn Nufair an Abi Darda qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa shakhasa bi basrihi ila sama. Abu Darda ya ce wata muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya daga idanuwan shi sama. Thumma qala, sai ya ce hadha awamun yuhtalasu fihi al-ilmu min an-nas. Lokaci yayi wanda za a ɗauke ilimi daga mutane, hatta la yaqdiru minhu ala shay'in, har su waye gari ba su san komai na ilimi ba. Fa qala Ziyad ibn Labid al-Ansari, sai wani sahabi mai suna Ziyad ya ce kaifa yuhtalasu minna, ya manzon Allah, ta ya za a ɗauke ilimi daga gare mu, wa qad qara'ana al-Qur'ana, bayan mun sauke Qur'ani. Fa wallahi, to na rantse da Allah, la naqra'annahu, za mu ta karatun Alqur'ani, wa la nuqri'annahu nisa'ana, za mu ta karantar da matanmu, wa abna'ina, da mata, wa abna'ana, da kuma ƴaƴanmu. Shi abin da yake fahimta, ɗauke ilimi da annabi ya ce, shi abin da yake fahimta ba a waye gari babu Qur'ani, ba a iya karanta shi. Sai ce to matakin da za mu karance shi, mu karantar da matanmu da ƴaƴanmu. Fa qala, sai manzo Allah ya ce fakilatka ummuka ya Ziyad, kai ce baka da fahimta. In kuntu la udduka min fuqaha'il Madina, da ina ɗaukan ka kana daga cikin malaman Madina masu ilimi. Hadhihi at-taura wal injil 'inda al-yahud wan nasara. Manzo Allah ya ce ga at-taura da injila a wurin Yahuda da Nasara, fama tughni anhu, amfanin ne ke musu? Ga ta suna ta karantawa, saboda ba aiki da ita sai dai bata amfane su ba. Qur'ani dan ana karanta shi bai amfani mutane ba, ba wata fa'ida. Saboda haka mutane ku gane wannan. Wannan na daga cikin saƙon da al-Imam al-Qurtubi yake ƙoƙarin kawowa dangane da wannan wuri da Allah yake cewa bani Isra'ila khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ku riƙe shi da ƙarfi, ku tsaya ku iya shi, ku yi aiki da shi. To aiki da shi ɗin nan shine babban saƙon. To an waye gari jama'a, Alqur'ani wasu su rubuta su sha, sai su karanta shi su kashe mutane su yi wasu, sai su karanta shi su nemi duniya. Amma asalin yau daga cikin waɗanda suke karanta Alqur'ani, wanda yake bin babban makasudin saukar da Alqur'ani shine abin zargi yau. In ka ce a yi aiki da Alqur'ani, matsala ta faru. Amma da za ka tara mutane ka ce a zo za a rinka yin sauka a gidanka, wannan kowa zai zo. Amma da za ka ce shikenan a zo ga wasu ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan mu attajirai da muke kasuwanci, Shine mai shawarar cewa zan zo ainihin gidana in kira babban malami ya zo ya tattaro waɗannan ayoyi mana wa'azi. Attajiran nan ba su zo? Ba za su zo ba. Amma da za ka kira attajirai ƴan uwanka ka ce ka kira wani babban malami zai muku sauka, wani tun magariba zai zo gidanka. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka yanzu musibar ta kai tun ana musulmi sauka da Qur'anin ya kai har waɗanda ba musulmi ba ne musu. Tun ana rubuta musulmi alqur'ani suna sha, yanzu har karuwa kafira ake rubuta alqur'ani ta je ta tsarki da shi. Ni shaida ne akan haka jama'a, na zauna wurin malaman da suna yin haka tun ina yaro. Kafira ce karuwa, za a rubuta mata alqur'ani a bata a kwalba, a ce duk lokacin da ta ji mai neman ta ya kusa zuwa ta je ta tsuguna ta tsarki da shi. Bayan nan kar ta wanke farjinta da wani abu. Ana rubuta alqur'ani da jinin haila, ana rubuta alqur'ani da jinin ungulu. Duk waɗannan ba su ne maksudin da Allah madaukakin sarki saukar da alqur'ani ba. Allah ya saukar da alqur'ani ne don a karanta shi, a fahimce shi, a yi aiki da shi. Afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha. Dan haka qur'ani kun ji makasudin saukar shi jama'a. An fahimta jama'a? Shi yasa ba ka ga wannan ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Najeriya ba wadda ta kai ta farin jini, ƙungiyar Nasfat. Ƙungiyar Nasfat ba tafsiri za ta yi ba. A za a taru ne a karanta, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Amma da za a ɗauko ta aya a karanta, a ji an ce kaza sai a wannan zai raba kan mutane, a wannan zai yi kaza, sai a ce kai wannan zai kawo rikici. A dai karanta a yi addu'a. An fahimta jama'a? Sai da haka jama'ar musulmi sai ku yi taka tsantsan. A cikin wannan hadisi wanda sahihi ne ga shi al-Imam an-Nasa'i da Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ƙoƙarin bayyana mana cewa ma damar musulmi suka waye gari kawai karanta alqur'ani suke suna addu'a da shi, to ba su da bambanci da Yahudawa da Nasara waɗanda su ma suna karanta Attaura da Injila ne kawai suna addu'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.